لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba 28 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijirar manzon 24 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 58. In ba manta ba, muna karatu cikin kitabuz zaka, haka ne? Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babin da malam ya kira shi. To yau za mu tashi farkon sabon babi, ya ce babun sadaqatul fitri, babin da yake bayani akan zakar da kai. Kalmar sadaka ana faɗarta ana nufin zakka, ko a nan ma da hakan ta zo, da haka ake fassarawa. Imam al-Qurtubi ya ce duk inda kalmar sadaka ta zo, ma'anarta asali shine zakka, kuma zakkar ta wajibi, sai dai in akwai wani dalili da ke nuna ba hakan ba, to sai a tafi zuwa ga dalilin, sai a fassara ta da abin da dalilin yake nunawa. Kalmar sadaqatul fitr, zakkar fidda kai da Hausa kenan, ko zakkar kono da ana faɗa. An danganta kalmar sadaka ila alfitri min babi nisbati almusabbabi ila sababihi. Me ya jawo aka yi zakkar fidda kai? Shine shan azumi ko sauke azumi da aka yi. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan zakkar fidda kai wajibi ce, amma kuma gashi ba a Qur'ani ta zo ba, babu ita a Qur'ani, sunna ce ta tabbatar da ita. Wannan ya nuna maka cewa sunna tana tabbatar da hukunci kamar yadda Qur'ani ma yake mai tabbatarwa. Ma sabata bis sunna kama sabata bil Qur'an. Abin da ya tabbata da hadisi daidai yake da wanda ya tabbata da mai Qur'ani. Shi yasa manzo Allah hadisi ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara ku ji, ni an bani Qur'ani da irinsa tare da shi. Irinsa shine sunna. Irinsa ta wace fuska? Ta wajen tabbatar da hukunci ko kore shi a shari'a, ta wajen halattawa ko haramtawa. An gane ko? Ba wai ana nufin ta fuskar darajar su guda ba ce. A'a, Qur'ani wahayi ne lafazinsa da ma'anarsa, sunna ma wahayi ce amma ma'anarta banda lafazinta. An gane ko? Wa shara'a Allah ta'ala li hikamin azima wa fawaid kathira. Ubangiji ya shar'anta zakafin da kai saboda wasu hikimomi masu yawa da fa'idoji masu yawa. Minha, daga ciki, annaha tuhratul lisa'im, zakafin da kai tana tsarkake mai azumi daga ɗan kunji-kunji da ba a rasa ba wanda ke faruwa a lokacin da mutane suke azumi. Ɗan adam duk inda ya kai sunansa mai ɗan adam, baya kuɓuta da kurakurai, ko ibada yake yi a cikin ibadar kuskuren zai bayyana, ɗan adamtakar sai ta bayyana. Kaga dai azumi bautar Allah ne, kuma azumi yana daga cikin manya-manyan ibadoji da suke hana saɓan Allah, amma tare da haka kana yin san kuma zaka saɓa wa Allah saboda kai ɗan adam ne. To hikimar haka ya sanya idan ka gama azumi sai kai zakafin da kai, yan kurakuran da kai sai wannan zakar ta wanke maka su. An gane ko? To a nan za mu fahimci abu guda biyu. Yau sau da dama in an gama ibada kuma sai a biyo ta da neman gafara. Me hikimar haka? Shine saboda abin da muka faɗa, kurakurai da ba a rasa ba. Yanzu ibadar sallah, mutum yana idar da sallar farilla, me yake fara yi? Istighfari. To sai malamai suka ce ya haka ka gama ibada kuma ka biyo ta da istighfari? Hikimar shine ai dan adam ne yayi ibadar, dole ne ba za a rasa kuskure ba a ciki. To istighfarin dan ya wanke maka kurakuran da kai a cikin ta. To haka nan ma an gama azumi kuma za a biyo da zakafin da kai. Zakafin da kan dan ta zama wankewa ga laifuffukan da a iya yi A cikin me azumin. Wannan yana daga cikin hikimar ita wannan zakar da ka. To sannan ku ga wata hikima ta Allah. A nan wannan zakar da kan ita ce fa kamar wancan istighfarin na bayan sallah. Bambancin kawai shine istighfarin bayan sallah ibada ce lazima, wanda yayi kadai shi zai amfana da ita. Amma zakar da kai ta ƙarshen azumi ita kuma ibada ce muta'addiya, ibada ce da za ka yi wani ya mora. Wanda a ƙa'ida ta malaman fiqh suka ce duk ibadar da wani zai mora ta fi wacce kai kaɗai za ka mora. An gane ko? Yanzu da mutum ya kwana yana sallah da kuma ya karantar da ilimi, wanne ya fi lada? Karantar da ilimi ya fi kwana sallah lada, saboda karantar da ilimi wani zai amfana. Yanzu duk yadda zaka kwana kana sallah, na farko kai kaɗai ka mora, amma da zaka zo ka karantar da ilimi, mutanen da a sanadiyyar ka za su kwana suna sallar, kai ba za ka iya sallar su ba. Kaga a sanadiyyar ilmantarwar da za ka yi sai ka samu ladan da in kwana kai kana sallah ba za ka same shi ba. A sanadiyyar ilmantarwa mutane nawa ne za su daina aikin sabo? A sanadiyyar ilmantarwa mutane nawa ne za su je su yi sadaka? In kai kaɗai ne, kai ɗin baka da kuɗin da za ka yi irin sadakar. Ina fata an gane. Da haka al-ibadatu muta'addiya afdalu min al-ibadati al-lazima. Ibadar da wani zai mora ta fi ibadar da kai kaɗai za ka mori kayanka. Faqis ala zalika, kuma akan haka kai ta kiyastawa. Yanzu da shedan zai zo ya ce maka ai da kai sadakan nan wanda ka shiga masallaci kawai kai istighfari 1000. Kaga sai kaga kamar eh to ai istighfari 1000 yana da yawa, ai lada ne, amma duk da haka so yake kai ka ga baro. Ciyar da mutum ɗaya sai ya fi ladan wannan istighfarin da za ka yi. An gane ko? To amma hakan ba yana nufin kuma kar ka yi istighfarin ba. In za ka iya haɗa biyun, biyu ta fi ɗaya. Amma idan ba za ka iya haɗa biyu ba, to da kai ibadar da kai kaɗai za ka mora, gwanda ka yi wanda me wani zai mora. Shine ibada muta'addiya. To sannan abu na biyu na fa'idodi, wa shukrun lillahi ta'ala, kuma sannan ita zakar da kai godiya ce ga Allah madaukakin sarki alama manna alaihi, bisa ga abin da ya baiwa da shi ga bawa, bi takmili siyami shahri Ramadan, na ganin ƙarshen watan Ramadana da cika shi. Da yawan mutane an fara azumin da su ba su kai ba, da yawan wasu an fara da su da lafiya amma a ƙarshe ba za su ƙare da lafiya ba, kuma da ba cutar a cikin azumin cutar ta danne su. Wani bai taɓa tsammanin ma ba za a yi sallah da shi ba, ƙila har ya gama ɗinkin sallarsa ya komai, amma sai dai magada su sa. To kai da Allah ya zaɓe ka ya nuna maka ƙarshen azumin da ranka da lafiyarka ka cika, to dan kai godiya ga Allah sai kai wannan. Wannan yana daga cikin haka. Wa shukran lahu aidan ala ammatta'ahu bi dawranil hawli alaihi, sannan godiya ce ga Allah na ya maka ni'ima na kewayowar shekara. Wa ni'amahu tatawala alaihi, wanda kuma Allah ni'imominsa ga sunan sai jerantuwa suke gabawa. Allati a'zamuha, wanda cikin ni'imomin Allah da yake wa bayi mafi girma, ni'matul Islami wal iman, ita ce ni'imar musulunci da imani. Yanzu wani ya ga shekarar da shi aka yi Ramadana ɗin, amma yana Kiristofa, yana citumu, yana ciwake. Wani ma ba ma Kiristofan ba ne, ba citumun ba ne, ba ciwaken ba ne, sunan ku guda, amma shi bai fahimci yayi azumin ba. Gashi nan muna gani da yawa a cikin garuruwan mu, lokutan da ake azumi ka samu wasu samari lokacin suke shan wiwi. Ana tsaka da azumin suna zuwa bayan unguwa su saci akuyan mutane, su yanka, su ci, su sha ganyen su, su sha ƙwayar su, su yi duk abin da suka ga dama. Irin waɗannan wani lokaci za ku ga 'yan hizba suna kama su, mazansu da matansu. Ana tsaka da azumi amma su lokacin suke irin wannan ayyuka na asara, na tir, na alawadai. Wa minha, yana daga cikin fa'idoji na shar'anta zakatul fitri, annaha muwasatun baina al-fuqara'i wal aghniya, yalwatawa ce tsakanin talakawa da mawadata. An gane ko? Mawadaci ya taimaki talaka. Kai talakan da aka taimaka ka ci albarkacin zakatul fitri, shi mai kuɗin da ya bayar shi ma ya ci albarkacin zakatul fitri ɗin, domin dama ce Allah ya bashi, in yayi shi ma ya samu lada. Yanzu da yau ka ce za ka yi zakatul fitri ba ta yi ba. To da haka Allahn da ya kai ka lokacin kuma ya baka damar abin yi, kai ma ka fa'idanta. Shi ma kuma talakan da ya karɓa shi ma kuma ya fa'idanta, kowa ya fa'idanta da ɗan uwansa.
Id a'abahum shay'an min amwalihim, yayin da suka ba su wani abu na daga dukiyoyinsu, ma'ana mawadata suka ba wa talakawa. Yagtanamu fi zalika al-yawm an al-ishtighali bi talabi qutihim. Da haka a yau su talakawa sun amfana gaburan shagaltuwa da neman abinci, tun daga shi ana ta ba su. Wa taraffa'u an mazallati su'ali, kuma daga yau sun samu, ko a yinin yau sun samu yanci da ɗaukakuwa gaburan ƙasƙancin nan na roƙo. Fi yawmin yuhibbu kullun nasi fihi at-tazahura bil ghina, a ranar da kowa daga cikin mutane yake so ya nuna wadata, yake so ya nuna farin ciki, yake so ya nuna shi ma akwai. To a wannan rana aka ce talakawa a taimaka musu don su ma su fito da wannan kama. Wa yusharikunahum fil afrahil mubaha, kuma don su tarayya da mawadata cikin farin ciki na halal, shine na idi. Wallahu latifun bi ibadi, lalle Allah mai tausasa ne ga bayinsa. Wa huwa al-hakimul khabir, kuma shi Allah mai hikima ne kuma gwani subhanahu wa ta'ala. Wannan shimfiɗa ce da Sheikh Abdullahi Al-Bassam yayi gabanin buɗe hadisai waɗanda suka zo a cikin babi ɗin. Bala ya ce al-hadithu Thani was sab'una ba'da al-mi'a, hadisi na 72 ko 172. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yadda, ƙala ya ce farada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama sadaqatal fitri, manzo Allah shi ya farlanta zakkar da kai ko zakkar kono, an gane ko? Ma'ana da nassin hadisi ta tabbata ba da nassin alqur'ani ba. To cewa annabi ya farlanta ba ana nufin a kankin kansa ba, a'a, domin annabi baya farlantawa ba kuma ya haramtawa. Abin da yake shine isar da saƙon farilla ko isar da saƙon haramci. Asalin mai halattawa da haramta shine wa? Allah. Abin da zai nuna maka haka, da a ce annabi shi yake da ikon ya halatta ko ya haramta, to da Allah bai manzo Allah faɗa ba lokacin da ya haramta wa kansa saduwa da Mariyatul Qibtiyya. Kuyangarsa ce ya ce daga yau ba zan sake saduwa da ita ba, dan ya faranta wa sauran matan rai. Sai ga aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi marbata azwaji wallahu ghafurur rahim. An gane ko? Da haka asalin halattawa da haramtawa matsayin waye? Allah. Amma annabawa ‘yan aike ne masu isar da saƙon zuwa ga bayi. Ko faɗin da Allah ya cewa kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi, sai abin da Isra'ila ya haramta wa kansa, abin nufi ya isar da saƙon haramcin ga ‘ya'yansa. Amma asali al-muharrimu wal muhallilu huwa Allah, mai haramtawa ko mai halattawa shine Allah. An gane ko? Da haka in dai ka ji an ce annabi ya haramta, ana nufin ya isar da saƙon haramci. Annabi ya halatta, ana nufin ya isar da saƙon halacci, amma ba ana nufin ya haramta ko ya halatta a kankin kansa ba. Kamar yadda Allah ya gaya wa annabi a ayoyin suratul A'raf, annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Yuhillu ay yubayyinu lahum at-tahlila wa yuharrim ay yubayyinu lahum at-tahrima. Shi yake isar da bayanin halacci, shi yake isar da bayanin haramcin, domin ba wanda zai san hakan in ba ta hanyarsa ba. Amma asalin mai halattawa shine Allah, mai haramtawa shine Allah. An gane ko? Shi yasa ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Kar ku ce da bakunan ku abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, in kun yi haka kun wa Allah ƙarya. Saboda asalin halacci da haramci daga Allah ne. Shi yasa Salmanul Farisi, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo asar mawqufan alaihi, ya ce al-halalu ma ahallahu Allah fi kitabihi wal haramu ma harramahu Allah fi kitabihi. Halal asali shine abin da Allah ya haramta ya halatta a littafinsa, kamar yadda haram asali shine abin da Allah ya haramta a littafinsa. Ina fata an gane. Saboda mu fahimci wannan ƙofar da kyau.
Domin wani zai zo ya buɗe maka ita ya ce to ai annabawa ma suna halatta suna haramta, sai ya kawo maka waɗannan shubuhohin. In tafiya ta tafiya sai ya ce to Shehu ma zai iya, ai Shehu ma daga annabin ya ɗosano, ai Shehu shi ma jika ne. To wai a ina ne abin da kaka yake jika zai yi? A ina ake wannan? Yanzu kakanka kila ya gwamna, shikenan ka zama gwamna? Kakanka ya yi kansila ko hakimi ko dagaci, shikenan kai ma ka zama hakimi ko dagaci? Ma'ana sauran ofisoshi ba a yi musu wannan gangancin sai a ofishin annabi. Wai wannan in ya tabbata ma jikokin ne, ballantana abu a duhu an ce da ɗan Sakwata ya ƙoshi ya ce wa ya sani abu a duhu. Mu dai haka muka ji ko? To da haka dai Abdullahi dan Umar da ya ce faraban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yana nufin annabi yayi bayanin farlanci na sadaqatal fitri, zakafin da kai. Aw qala, ko kuma Ibn Umar ya ce sadaqata Ramadan, zakkar Ramadana ita ce dai zakkar da kai wacce ake a ƙarshen watan Ramadana. Sai ce ala zakari wal unsa, akan namiji da mace, ma'ana maza za su yi, mata ma za su yi, babu bambanci. Kamar zakkar ko da yaushe ce, ita ma tana kan namiji tana kan me mace. Ita zakka ba ruwanta da waye kai, kuɗin take kallo ba mai kuɗin ba. Mutum ko mahaukaci ne shi yana ɗaure a turu, in yana da kuɗin da suka isa zakka, in lokacin zakka za a fitar musu da zakka, ba a cewa ai na mahaukaci ne, ina ruwan zakka da haukaka, tuburan kai ta shafa kai ta haukaka, amma in dai da kuɗi to zakka sai ta fita. Ba saɓanin sallah, ita sallah sai da hankali, saɓanin aikin haji shi sai da hankali, saɓanin shi kansa uwa uba tauhidin sai da hankali, amma ita zakka ba ruwanta da hankalinka. In ka yi hankali kai ta shafa, ka haukace kai ta shafa, kana da kuɗi zakka fita za ta yi. Ina fata an fahimci wannan. Da haka wannan bayanin Abdullahi dan Umar yana yin sa ne dan ya ɗora mu akan abin da yake na asali, kada wani ya ɗauka zakkar da kai tana da bambanci da zakkar yau da kullum. Saboda a zakkar yau da kullum babu bambanci namiji da mace, kuma zakkar yau da kullum ba iya abinci ake bayarwa ba, amma ita zakkar da kai iya ne abinci ake bayarwa. To shi kuma ɗawainiyar abinci a gidajen aure akan wake? Akan mai gida. To kar ka ɗauka dan mai gida ne kaɗai ke ciyarwa shi kaɗai zai yi zakkar da kai, a'a, ita ma da ake ci da ita sai ta yi. Shine ma'anar alal zakari wal unsa, akan namiji da mace, wal hurri wal mamluki, da ɗa da bawa. To haka zakkar asali ma, mutum ko bawa ne in yana da kuɗin da suka isa zakka, me za a yi? Zakka. Amma ba shi zai zakka ba, wa zai yi? Uban gidansa. Saboda shi bawa da shi da kuɗinsa duk nawaye? Na mai gidansa ne, kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da haka shi mai gidan shi zakkar ta kama, ba shi bawan ba. Sa'an min tamrin, sa'i na dabino. Sa'i shine mudun nabi 4, an gane ko? Mun yi ta faɗar mudun nabi shine cikin tafin hannu na mutum matsakaici, ba dogo can ba, ba wada ba, mai gajajjerun gabbai ba kuma mai sharɓa sharɓan gabbai ba, matsakaici. Idan mutum ya haɗa hannunsa biyu haka aka cika da hatsi, to shine mudun nabi ɗaya. In aka sake haɗa aka cika, mudun nabi biyu. In aka sake aka cika uku. To in ya kai huɗu shine sa'i ɗaya. Wani lokaci su ce yakan iya kaiwa biyar. To da dai ita zakar da kai, ko namiji ko mace ko ɗa ko bawa, kowa zai fitar. Kuma duk mutum ɗaya sa'i ɗaya ake fitar masa. Sa'i ɗaya shine mudun nabi 4, an gane ko? To sannan sa'in na abincin da aka fi ci a gari, min galibi quti albalad, mafi yawan abincin da mutane suka fi ci a gari da shi aka fi so a fitar da zakar da kai. To su Larabawa a wancan lokacin dabino yana cikin mafi yawan abincin da suka fi ci. Kuma ko yanzu in ka je za ka yi ta ganin sa iri iri kala kala, har akwai wanda suke dafawa. In sallah ta kama ka a ƙasashen Larabawa za ka gani ana sallah, kai in a garinku ne ana cin tuwo, su dabino suke ci, zaƙi suke ci. To su dabino yana daga cikin majoratin abincinsu, da haka ana fitar da zakafin da kai da dabino. Amma yanzu in ka zo Kano kace za ka fitar mana da zakafin da kai da dabino, wa zai karɓa? Shi yasa malamai suka ba da ƙa'ida suka ce mafi yawan abincin gari, dabino abin kwaɗayi ne mu a wajenmu, ba abinci ba ne. Ba za ka ci dabino kawai ka kwanta sai dai in baka da shi, ko ba haka ba? Sai dai in baka da shi. Amma su can abinci ne sosai, yana da kima, yana da daraja matsayin abinci.
Kuma malamai suka ce da wannan zai nuna maka darajar dabina. Dabino cikin kayan marmari ya bambanta da sauran. Shi za ka iya cinsa a matsayin abin kwaɗayi, za kuma ka iya cinsa a matsayin tuwo ka sha ruwa ka kwanta, musamman a lokacin da aka ɗan shiga matsatsi. Nana Aisha ta ce a gidan Annabi mu tara, matansa tara, amma sai a wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Aka ce me kuke ci? Ta ce baƙi biyu, baƙin ruwa da baƙin dabino. Kuma in ka kalli ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan abincin aljanna, a wani lokaci sai su sako dabino da inibi, wani lokaci kuma a kayan marmari suke sako dabino ɗin da inibin. Falyanzur insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla. Kaga ana maganar abinci sai aka ce wa nakhla da dabino, nan a babin abinci ya zo. Amma wani lokaci ana maganar kayan marmari na aljanna, nan ma sai ka ji wan nakhli basiqatin laha dal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika al khuruj. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya yi dabino albarka, za a ci shi a matsayin abinci, za a ci shi a matsayin kayan marmari, saɓanin gwanda, lemo, ayaba, kankana, abarba. Waɗannan ba za ka ci kawai ka sha ruwa ka kwanta ba. Kana jin yunwa kuma ka sha abarba ka kwanta? Kana jin yunwa kuma ka sha lemo ka kwanta, lemon fata? A to ka haɗa kanka da fitina. Ai daɗa rarake maka ciki zai yi. Shi sai an ci an ƙoshi ake ɗora shi, sai ya taya sauran abincin narkewa. Amma ba komai, sarki ne sai da shimfiɗa. Ko kirarin da ake wa ruwa, sarki ne sai da shimfiɗa. Kawai kana jin yunwa ka tunjumi ruwa, a ka haɗa kanka da fitina. Aw sa'an min sha'irin, ko sa'i min sha'irin na alkama, shi ma ana fitarwa. Qala Abdullahi dan Umar ya ce fa'adala nasu bihi nisfa sa'in min burrin, sai mutane suka koma suna kwatantawa a madadin wancan da annabi ya ce sa'i na dabino ko sa'i na alkama, sai suka koma suna ba da rabin sa'i amma min burrin, na burru. Burru ma nau'i ne na alkama, an gane ko? Ala sagiri wal kabiri, akan babba ko ƙarami, ko ƙarami ko babba. To shin hakan ya halatta? Kamar yanzu mu ce ne mutumin da zai fitar da zakkar da kai masara, sai ya fitar da sa'i. To kuɗin kwanon masara ma gaba ɗaya bai kai ba kuɗin rabin kwanon mai shinkafa ko si daidai. An fahimci wannan? Yanzu misali shinkafa 'yar gwamnati nawa ne kwananta? Eh? 4,000 da wani abu ko kwananta. To masara kuma kwananta nawa ne? 2,000. To kaga rabin shinkafa shine daidai da me kwanan masara. To wasu daga cikin sahabbai sai suka ce shi burru nau'i ne na alkama amma mai tsada. To a madadin ka ba da alkama wacce take gama gari mara tsada kwano, in mai tsadar zaka fitar to ka ba da rabi. Shine Abdullahi dan Umar yake faɗar wannan, ya ce fa'adilan nasu, sai mutane, ko fa'adalan nasu ai fasawa. Al'adlu a nan bi ma'ana at-tasawi, daidaitawa. An gane ko? Da ka sai mutane, me yake da nufi da mutane a nan? Sahabbai. Sai suka ga cewa to a da zamanin annabi ga abin da muke fitarwa, ko dai dabino sa'i ko kuma sha'iri sa'i. To yanzu ga burro, shi burro ya fi wa'incan tsada. Da haka a madadin shi ka ba da kwano, a ba da rabi, domin shi rabinsa daidai ke da kwanon wancan ta fuskar kuɗi. Ina fata an gane. Wa fi lafazin, a wani lafazi, an tu'adda qabla khurujin nas ila sala. Kuma ita zakar da kai ana fitar da ita ne kafin mutane su tafi sallar idin karamar sallah. An gane ko? Ana iya fitar da ita sauran kwana 2 sallah, sauran kwana 1 sallah. Ƙololuwarta shine kan aje masallacin idi ya zama ka bayar. In ka bari har aka je sallar idi aka dawo, to lokacin ta ya wuce, ko kayi ba kai ba. An gane ko? Wa fi nam al hadithu gabanin haka ko ina da to shikenan sai mu haɗe biyu. Al hadithu salis wa sab'una ba'da al mi'a, hadisi na 173, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce: kunna nu'tiha fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam sa'an min ta'amin aw sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min aqitin aw sa'an min zabibin. Yace kunna, mun kasance, nu'tiha, muna ba da ita, fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi, sa'an min ta'amin, sa'i na kowane abinci. Kalmar ta'am a nan kowane abinci ya shiga, musamman abinciccikan da su suke ci a wancan lokaci. Waɗansu malaman suka ce a kalmar ta'am a nan ijmali ne, suna bayar da ita sa'i na abinci. To yanzu zai yi tafsiri me yake nufi da abincin, sai ce au sa'an min tamrin, yana nufin sa'i na dabino, au sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i na sha'ir, alkama ce, au sa'an min aqibin, ko sa'i na cikui. Aqib shine cikui, abinda ake yi da nonon dabba ko abinci ne, ana busar da shi kuma ana iya auna shi. Aw sa'an min zabibin, ko kuma sa'i na zabib. Zabib inibi busasshe shine zabibi. Inibi in yana ɗanye sunansa inab, amma in ya bushe sunansa me? Zabib. Da haka Larabawa sukan busar da inibi, wani lokaci zaka ga har girki suke da shi, za a dafa shinkafa kuma a zuba shi a ciki. Yace falamma jaa Muawiyatu, yayin da lokacin halifancin Sayyidina Muawiya yayi, waja'ati samara'u, jar dawa ko jar alkama ta zo Madina, da babu ita, ita ce as-samara'u. Kala, sai Muawiya ya ce: ara, ni ina gani, muddan min hadhihi, kwano ɗaya na wannan, ya adilu muddaini, ƙimarsa da darajarsa ta kuɗi ta kai kwano 2 na abincin ku. Kamar ka ce lokacin da shinkafar gwamnati 'yar Thailand ta zo Najeriya, to ƙimarta da darajarta, buhunta ɗaya sai buhu 2 na shinkafa 'yar Hausa. To kaga shine a lokacin fatawa sai za ta canja bisa ga ijtihadin sahabbai, sai suke ganin to in haka ne yanzu dan a sauƙaƙa wa shi mai bayarwar, a madadin ya ba da kwano ɗaya na shinkafa 'yar gwamnati misali, to ya ba da rabin kwano, domin rabin kwanon ya isa ya sai masara. Idan ka hana shi ya ba da rabin kwanon shinkafa 'yar gwamnati, to shi kuma ba zai fitar a shinkafa ba, zai fitar a masara. To sai a tara wa talakawa masara. Ran sallah wani yana cin tuwon shinkafa, su suna ta fama da masara. Masaran nan kuma yanzu tana da wahalar aiki, ba abincin da ya kai shinkafa yanzu sauƙin me sarrafuwa, domin shinkafa ce in ka ci ta ko ba in ka dafa ta ko ba ka da kayan cefane za ta ciyo. In ka ga dama jiƙa ta da ruwa ka sa mata sukari, ya za ta yi. Shi ma wani abincin ne mai zaman kansa mai kyau. In ka ga dama baɗa mata ƙuli-ƙuli, in ka ga dama zuba mata mai da yaji, in ka ga dama haka kawai in dai ta dafin afa za ta shiga. Amma kai yanzu aka yi maka tuwo malmala guda na masara aka ce ka cinye shi, ba an haɗa ka da aiki ba? Ko tuwon ma masarar kan ta zama tuwon, yanzu kan ka sarrafa masara kwano ɗaya, ka sarrafa shinkafa ne kwano nawa? Ita shinkafa ba ta buƙatar sai an je sulfe, sai an je tankaɗe, sai an siyo mata kayan miya. Ita ko da kayan miya ko ba kayan miya za ta ciwo, da haka ta fi sauƙi yanzu. To amma abin da ake so mutane su gane a nan, sahabbai sun kalli maslahar talakawan ne. Yanzu ko yanzu ka zo ka ce a'a, ai kawai dole ne a ba da kwano na komai, yanzu duk zakar da kai sai an fitar da kwano, to shikenan, tunda ka ce kwano na komai, sai ba da kwano na masara, sai ba da kwano na gero, shi ma ba kwanon abinci ba ne, sai ki fitar da masara, shinkafa sai aje kayansa. To amma dan talakawan su mora, sai aka yi wa masu wadata sauƙi, sauƙi na Allah, rangwame na ma'aiki ko? A madadin ka ba da shinkafa masara kwano ɗaya, to an rage maka kai ma, ba da shinkafa rabin kwano, kai ka samu sauƙi, shi ma talaka zai ji daɗi. Ina fata an gane. To wannan shine fatawar sahabbai, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, kuma kamar yadda a nan Muawiya ya zartar a matsayinsa na shugaba. Amin. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri shi ko ya ce: amma ana, ni ko ni a ganin kaina, fala azalu ukhrijuha kama kuntu ukhrijuha ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni bazan daina fitar da ita ba a matsayin sa'i sa'i kamar yadda nake fitarwa a zamanin annabi.
Ko shinkafa zan fitar, ni sa'i zan fitar. Ko masara zan fitar, ni sa'i zan fitar, ba zan canja ba. To wannan ba laifi ba ne, shi ijtihadin sa kenan. Ko kai yanzu Allah ya maka wadatar da zaka iya fitar da ita shinkafar ƴar gwamnati ɗin kwano kwana, to me kuma na sai ka rage, tunda kana da wadatar yin haka. To amma ana duba wanda shi ƙarfinsa bai kai naka ba. Idan aka matse shi aka ce sai shinkafa ƴar gwamnati zai fitar kwano kwano, kuma idan ya auna ya ga shi ma gaba ɗaya a gidansa buhu ɗaya ce, kuma iyalansa sun kai mutum 10, yanzu idan ya fitarwa da kowa kwano ɗaya, kwano 10 ya tafi. A shinkafa ƴar gwamnati in ka cire kwano 10, nawa ya rage? Bai wuce shida ko bakwai ba, ko ba haka ba? To sai ga gaba ɗaya zakar da kai ta kwashe masa biyu bisa ukun abincin, sai ce a bari in tafi in siyo masara. To kuma in ya siyo masarar, su talakawan ya jiƙa musu aiki. Eh, yanzu kawai ka zo ka tara wa talaka masara buhu guda, ba kuɗin surfe, ba na cefane, ba na kuka, ba na magi, kawai ka tafi ka batta. To da ga ƙoshi ne ga kwanan yunwa. Shi dai ga ran sallah akwai masara, amma kuma ba tuwon sallah, ba za ka yi tuwo ba. Da haka gwanda a samu wancan sassauci din. To amma dai kamar yadda na faɗa, ya danganta ne da mai ƙarfin mutum ta fuskar imani da kuma ƙarfinsa ta fuskar tattalin arziki. Allah ya sa mu dace. Kowanne daga cikin biyun nan kayi shi kayi daidai insha Allah, domin abin da musulmi suka haɗu a kai, to Allah ma ya yarda da shi. Ana nufin musulmin farko sahabbai. Ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. Duk abin da musulmin farko suka yi wa kallo na mai kyau ne, to Allah ma yarda da kyansa, saboda Allah ya yi musu tazkiya, ya yi musu shaida, ya yi musu lambar girma. Da zai yarda da su ya ce fa'alima ma fi qulubihim, saboda ya san abin da ke cikin zukatansu ne. To kaga wannan shaida ce. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da ake cirowa daga wannan hadisai na fiqh. Na farko, wujubu zakatul fitr wa huwa ijma'ul muslimina liqawlihi farada. Zakafin da kai wajibi ce saboda malaman musulmi sun yi ijma'i akan haka, kuma da faɗin Abdullahi dan Umar da ya ce farada. Ana gano abu wajibi ne a ƙur'anance ko a hadisance ta hanyoyi da dama. Daga ciki a ji an yi amfani da kalmar farada ko kalmar kutiba, wannan ya nuna wajibi ne, ko kalmar haqqan, an gane ko? Da Allah ya ce haqqan alal muhsinina, ana wajibi ne. To a nan an yi amfani da kalmar farada ko furida ko makamancin haka duk. Abu na biyu, an tukhraja an kulli muslimin saghiran saghirin kan au kabirin, za a fitar da ita ga kowane musulmi, ko ƙarami ko babba, zakarin au unsa, namiji ko mace, hurrin au abdin, ɗa ko bawa. Abu na uku, annaha la tajibu alal janini, zakafin da kai bata wajaba ba akan ɗan tayi. Wastahabba kathirun min al-ulama'i ikhrajaha anhu, amma da yawa daga cikin malamai suna ganin a iya fitar masa, shi ma mustahabbi ne. Matarka tana da ciki, yau shine rana ta ƙarshe ta Ramadana, za a kai azumin ƙarshe. In 29 ne, rana ta 29, in 30 ne, rana ta 30. Kafin magariba ta yi, kafin a sha ruwan azumin ƙarshe da minti 1, sai matarka ta haihu. Suka ce to wannan ɗan sai an masa zakkar da kai saboda ya riski Ramadana. Amma inda sai da aka sha ruwa ranar ta faɗi, to yanzu an fita daga Ramadana an shiga ne Shawwal. In aka yi maka haihuwa a nan, to shi ɗan ba sai kai masa ba. Wasu malaman suna ganin yin hakan wajibi ne, wasu suna ganin ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. An gane ko? Faqad warada an sahabati, haƙiƙa ya zo daga sahabbai, annahum kana yu'jibuhum, cewa su yana matuƙar ƙayatar da su, ikhrajuha anil hamli, kai har ciki ma ane masa zakafin da kai. Ma'ana matarka tana da ciki, bata ma haihun ba, aka gama azumin Ramadana da cikin a jikinta bata haife shi ba, to in zaka fitar da zakafin da kai, cikin wanda zaka lissafa ka fitarwa har da na cikin matarka. Idan likitoci sun ce ‘yan uku za ta haifa, kaga uku za ka fitarwa. Yau ranar tsakanin ne ma rana ba kenan ko? Wani talaka ne yana ganin shi talauci yana da rana, talauci yana da rana.
Kullum idan aka yi yan fashi suka tare su a hanya ana tafiye-tafiye da shi, shi sai ya fito da aljihunsa ya karkaɗe ba komai. Da aka shi sai a ce wuce. Shi yana ta ganin talauci yana masa rana. Ran nan sai ya gamu da wasu mugayen yan fashi. Sai da ya fito da aljihun ya karkaɗe ba komai suka ce to tsaya, duk da haka wucewar taka ta yi yawa. Ya sunanka? Shi kuma sai ya ɗauka wani abin alheri ne. Ya faɗi sunansa tiryan tiryan har da na babansa har da na kakansa. Aka ce to a zana masa wuƙa a baya, adadin haruffan adadin zanen da za a yi masa. Sai ce ashe talaucin ma bai da rana, yau ma bai masa rana. To da haka dai suka ce ciki ma an so a fitar masa, kuma ya danganta da adadin abin da cikin ya kunsa. Wa kana Uthman yukhrijuha anil hamli aidan, sayyidina Uthman yana fitar da zakafin da kai har da 'ya'ya na ciki. Abu na huɗu, zahirul hadisi tajdidul ikhraji min al ashiya'i, ko tahdidi ne ko tahdidul ikhraji min al ashiya'i al mazkura. Zahirin hadisi yana nuna zakafin da kai za a fitar da ita ne daga abubuwan da aka ambata, irin su sha'ir, irin su tamru, irin su aqib, irin su zabib, irin su burru ko. Sai ce wal mashhuru min madhhab al Imam Ahmad, maganar da tafi shahara a mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali, annahu la yujzi'u ghayru hadhihi al ashiya, in wani abu ka fitar ba waɗannan ba, ba ta yi ba. Yanzu kun ga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa babu gero, babu dawa, babu masara. An gane ko? A mazhabar Imam Ahmad in ka fitar da waɗannan ba ta yi ba. Haka dole sai ka koma ka fitar da wanda hadisi ya ambata, ko dai ka fitar da dabino, ko ka fitar da cikui, ko ka fitar da alkama, ko ka fitar, ko ka fitar, iya dai abin da aka ambata. Ma a wujudi shay'in minha, in dai da akwai su, in dai da alkamar to sai dai ka fitar, ba za ka fitar daga gero ko dawa ba. In dai da dabinon ba za ka fitar daga masara ko dawa ba. An gane ko? واختار شيخ الإسلام ابن تيمية جواز إخراجها من قوت البلد. أما شيخ الإسلام ابن تيمية يتي آآ يا هلتا أفتر دقا أبنشن غرم متاني، ba sai wancan ba na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko irin abincin da Larabawa suke ci, domin kowane gari da irin abincinsu. Walau qadira ala al-asnaf al-madhkura, ko da mutum yana da ikon ya fitar daga wa'ancan din, amma sai zama wa'ancan din ba su ne abincin garin su ba, to ya bar su yayi abincin ne garin su, saboda ai mutanen garin ake so ka ba su ci. Me ya amfanin ka ba su abin da ba za su ci ba, ba abincin su ba? Yanzu ka zo nan Kano ka ce za ka fitar da zakafu da kai, ka fitar da fara, kaga ba abincin mu ba ne. In ka ga ana ci sai marmari, kuma sai wani da wani, ko a hakan ma wani ba zai ci ba. An gane ko? Wa huwa riwayatun an al-imam Ahmad, kuma wannan ma wata riwaya ce daga Imam Ahmad din cewa za a iya haka. Wa qawlu aktharil ulama, kuma shine maganar mafi yawancin malamai, kowa ya fitar da irin abincin garin su. Wa afdalu hadhihi al-asnafi wa ghayriha min anwa'il at'imati, da kuma mafifita na daga nau'ukan waɗannan abinciccika da aka faɗa da ma wasunsu na daga dangogin abinci. Anfa'uha lil mutasaddiqi alaihi, wanda sun kiwa wanda aka ba wa sadakar amfani, li'annahu allazi hasulu bihi al-ighna al-maqlub fi dhalika al-yawm, domin shine wanda ake so ya samu wadata a wannan rana. Da haka kaga sai ka bashi abin da zai amfana sannan wadatar ta samu. Na biyar, zahiru hadisi Abi Sa'id, zahirin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna al-wajiba, abin da ya zama wajibi na ta fuskar abin da za a fitar adadinsa, sa'un shine sa'i, sawa'an akana min al-himati, ba bambanci sa'in na alkama ne aw min ghairiha ko na waninta. Shi dai a wajen Abu Sa'idin shine dole ne sai an kai sa'i. An gane ko? Amma a fatawar sauran sahabbai fa za a iya fitar da rabin sa'i na wasu abinciccikan da ƙimarsu take da daraja, kamar yadda na ba da misali da shinkafar gwamnati, kaga ƙimarta tana da daraja. To ba za ka ce in mutum zai fitar da masara da wanda zai fitar da shinkafar gwamnati duk ɗaya suke ba, suna da bambanci, kimar wancan ta fita wancan. An gane ko? Wa huwa mazhabu Malik, kuma wannan shine mazhabar Imamu Malik kan cewa dole sai an fitar da sa'i. Wa Shafi'i, ita ce mazhabar Shafi'i, wa Ahmad, mazhabar Ahmad, wal jumhur, da mafi yawan malamai. Wa zahaba Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya tafi ila annahu yujzi'u min al-hintati nisfu sa'in, Yace in alkama ce, ma'ana abu mai daraja ne, to a iya ba da rabin kwano, rabin sa'i. Wa Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yamilu, yana karkata, fil hadi, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, ila taqwiyati adillatihi, zuwa ga ƙarfafa dalilan Imamu Abu Hanifa. Wa ikhtara hadha al-qawla Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, kuma Ibn Taymiyya ma ya zaɓi wannan zance na cewa idan abinci mai kima ne, to ba dole sai an kai sa'i ba, a iya ba da rabin sa'i. Wa qala huwa qiyasu qawli Ahmad fil kaffarati, kuma ya ce wannan shine kiyasi na maganar Imam Ahmad a kaffara, domin a kaffara ma Imam Ahmad ya ce idan abinci mai kima ne, to ba sai an ba da ciki cikin kwano ba, sai a ba da rabi rabin kwano. Yanzu kun ga a kaffara an ce a ciyar da miskini nawa? Guda 60. Eh, in kafara rantsuwa ce asharatu masakina, 10 ko? Amma an sauran kafarori ne, me ake ciyarwa? Sittina miskinan, miskini 60. To miskini 60 ɗin nan, abincin da zaka ba su ai ba abinci ne first class ba, dan garau garau ne haka, yayan garau garau haka, shi ba na ƙasa can ba, shi kuma ba na sama can ba. To sai Imam Ahmad ya ce idan abincin da zaka ba wa miskini 60 ɗin sai ka samu plate mai kyau mai tsada, ya ce to a nan ka ciyar da 30 ya isa, an zabtare ma 30, saboda za ka ciyar da su mai kyau mai daraja, wanda in garau garau ne sai ka ciyar da 100 ma da kuɗin wannan plate 30 ɗin. Sai ce to tunda abincin ya yi kyau, to a rage maka adadin mutanen. In aka fara rantsuwa ce, a madadin ka ciyar da 10 sai ka ciyar da nawa? Biyar. In a sauran kafarori ne da ake ciyar da 60, in za ka ciyar da su abinci mai tsada, to a madadin ka ciyar da 60 sai ka ciyar da 30. To da haka Ibnu Taymiyya ya ce wannan kiyasi na maganar Ahmad kenan, shi kuma a wajen ciyar da miskinai a kafara. Qultu, Sheikh Bassam ya ce nace wal ahwatu, amma abin da yafi kewayewa, al madhhabul awwalu, shine maganar farko ta malamai. Abin da yafi ciki lafiya baka lafiya shine ka cika adadin. An gane ko? Wannan shine ihtiyati da ake faɗa a yaren fiqhu, domin idan kai cif cif ɗin to ka fi kuɓuta, hankalinka ya fi kwanciya. Ba za ka je lahira ka ce ya Allah, ai na ciyar da su 30, amma fa filet mai tsada tsada na ba su. Sai ke to ai ni ba mai tsadan na ce ka ba su ba, kuma ni 60 na ce. To kaga sai a tayan ma da kulli, za ka zaman lafiya gwanda ka ba su 30 60 ɗinsu. An gane ko? Abu na shida ya ce wal afdalu, abin da yafi, ikhrajuha fajr yawmi al-eid, fitar da zakafin da kai bayan hudowa alfijir na ranar idi, qabla salati, kafin aje sallar idi. Wa huwa qawlu fuqaha al-madahib al-arba'ati, wannan shine maganar duk malaman fiqh na mazhabobi guda huɗu. Fa in akhrajaha ba'da salati, idan sai bayan sallar idi sannan mutum ya fitar, fa inda al-hanabilati yukrahu, a wajen Hanabila, mazhabin Imamu Ahmad ibn Hanbal, yukrahu, an karhanta, yawmal idi, a fitar da ita ranar idi. Wa yuhramu, kuma an haramta, ba'dahu, bayan idi, inda al-hanabilati, a wajen Hanabila, wa inda ghairihim min jamaahiril fuqaha, da ma wajen wasunsu daga cikin malaman fiqh. Wa inda Ibn Hazm, a wajen Ibn Hazm ko ya ce taharimu ta'khiriha anis salati, haramun ne jinkirta ta har bayan sallah, lima rawal Bukhari, saboda abin da Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce wa amara biha, annabi yayi umarni da ita zakafin da kai, an tu'adda, a ba da ita, qabla khurujin nas ila salah, kafin mutane su fita zuwa sallah. Walima rawa Abu Dawud, kuma saboda abin da Imam Abu Dawud ya rawaito, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, faman addaha qabla salati, duk wanda ya ba da zakafin da kai kafin sallar idi, fa hiya zakatun maqbula, zakka ce karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da sala, wanda kuma sai bayan sallah ya bayar, fa hiya sadaqatun min as-sadaqati, ya dai sadaka amma bai zakafin da kai ba. Wal haqqu, zance mafi gaskiya, anna Aba Muhammadin, haƙiƙa Abu Muhammad, as'adahum bi isabati dalili wal qawli bihi, ya fi su dacewa da dalili da kuma faɗar dalili ɗin. Abu Muhammad shine Ibn Hazm az-Zahiri, maganarsa ta fi ta sauran malamai a nan ƙarfi, shine abin da Sheikh Bassam yake nufi. Abu na bakwai, wa hal yajuzu taqdimuha qabla lailatul idi, shin ya halatta a ba da zakar da kai kafin ranar idi?
Zahaba Abu Hanifa ila jawazi taqdimiha, Imam Abu Hanifa ya tafi akan ya halitta a gabatar da ita kafin idi, li haulin aw haulaini, ya ce shekara 2 ma ko shekara guda, kiyasan ala zakatil mali, kiyasi akan zakkar kuɗi, domin ita zakkar kuɗi ana iya ba da ita lokaci bai ba. Abinda ba a yi shine jinkirta ta bayan me lokaci yayi. Yanzu kana da damar ka ce zakata ta shekara 20, 25, 26, 23 duk gashi yau na fitar zan bayar. Malamai suka ce ya halatta kai haka, amma inda matsalar take shine shekarar ta yi baka fitar ba ka jinkirta, to a nan ne ake da matsala. Wancan yana halatta ne musamman in akwai larura, akwai mabukata, ga mutum ba shi da lafiya, ana neman kuɗin da za a yi masa aiki, kuma kai kana da kuɗi ba za ka ba shi kyauta ba, amma za ka yi zakka, sai ka ce a'a bari dai idan lokacin zakka ya cika zuwa karɓa, in ya mutu kaga bai da amfani. Guzurin yunwa kenan, kayi mutane guzurin yunwa, talakawa suna mutuwa da yunwa, kana da kuɗi za ka yi zakka, amma ka ce ba za ka ba su ba sai lokacin zakka, a jira in lokacin zakka ya zo a karɓa, to kaga wannan bai da amfani. Duba zuwa ga daman tasu ce su za a bawa, kuma dan buƙatar su za a ba su. Shi yasa malamai suka ce ita zakka idan akwai mabukata to ana iya ba da ita ko lokacin ta bai ba. ذهب أبو حنيفة إلى جواز تقديمها لحول أو حولين قياسا على زكاة المال. وذهب الشافعي، إمام الشافعي يتفي إلى جواز تقديمها من أول رمضان، يتي ذا إيا بعد زكاة دكيتين أفركم رمضان. وذهب مالك، إمام مالك يتفي إلى أنه لا يجوز تعجيلها مطلقا، بايا حالتها أغغوتين تا سكبا قيدي، كالصلاة كما صلى ne قبل وقتها kafin lokacin ta ya shiga. Malik ya ce ba zai yi a yi ta ba. Wa dhahaba al-hanabilatu, mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal sun tafi ila jawazi ta'jiliha, zuwa ga halaccin gaggauta ta qabla al-eid, kafin idi, bi yawmaini, da kwana 2 kacal, lima rawal Bukhari, saboda abin da Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce kanu yu'tuna qabla al-fitr bi yawmin aw yawmaini. Kanu, sahabbai sun kasance, yu'tuna, suna ba da zakafin da kai, qabla al-fitr, kafin idi, bi yawmin, ko da wuni ɗaya, aw yawmaini, ko wuni biyu. Yuridu bi dhalika sahaba, yana nufin sahabbai. ولأنه لا يحصل الإغناء في ذلك اليوم إلا إذا تقدمت للفقير بنحو يوم أو يومين. Kuma saboda in dai so ake a wadata talaka da ita a ranar idi, don ka bashi kafin idin da wata guda ya cinye, ballantana ka ce ka bashi da shekara ɗaya, aikin gama ya gama, ya zama kabaru kana. Da haka Imam Malik ya ce in dai so ake a wadatar da talakawa daga roƙo a ranar idi, to ba a gaggauta ta nesa, sai dai kwana ɗaya saura ko kwana 2 saura. An gane ko? Liya uddaha liyawmil idi, dan a tattale ta a wunin idi a amfana da ita. Wali annahu idza akharaha, kuma saboda idan aka jinkirta ta ila qubaylis sala, zuwa dab da kafin fita sallah, yukhsha alla yajida sahibaha alladhi yastahiquha, ana alla yajida sahibuha alladhi yastahiquha, ana jiye wa mutum tsoro Allah ya jida, kada ya sami allazi yastahiquha, wanda kuma ya cancanta. Ma'ana idan ka ce sai ana gab da fita sallar idi zaka bayar, to wani lokaci sai ka zo duk unguwar ku talaka ba sa duk sun tafi masallaci, sai su barka da ita kai ta jele kana neman mai karɓa kuma ba mai karɓa. Kuma in ka jira sai da aka sako daga idi, to kuma ta tashi daga aiki. To shi yasa gwanda a yi kafin idi da kwana 1 ko kwana 2. Kuma in abu ne wanda za a surfa ko za a niƙa, su kansu ka ba su damar su yi ne su gyara kayansu, su surfa, su niƙa ko su jiƙa duk kafin lokacin. Fa ya futa waqtuha al-matlubu, ta sanadiyar haka lokacinta da ake buƙatar kai a cikinta kuma ya kubuce maka. Wali hadhihi al-itibaratu as-sahiha, saboda waɗannan ababen lura ingantattu, fa inna shaykhana al-allama, malamin mu babban malami mai yawan sani, Abdurrahman ibn Nasir Sa'di Ali Sa'idi, Abdurrahman ibn Nasir Ali Sa'di rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa da rahama, ya rastihbabaha, yana ganin mustahabbi ne, ya rastihbaba taqdimiha bi yawmin aw yawmayn, yana ganin mustahabbi ne a bayar da ita kafin sallar idi da kwana 1 ko kafin sallar idi da kwana 2, kamar yadda dai hadisi ya tabbatar da haka. To ana nuna min lokaci yayi, kuma gashi mun zo ƙarshe, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.